Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa, da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Ya aka ji da faɗi tashin rayuwa? Ina roƙon Allah marinjayi da ya dafa mana. Shirin na wannan mako dai zai duba ne kan matsalar wutar lantarki a tarayyar Najeriya. Duk da cewa masu bibiyar al'amuran yau da kullum na ganin matsalar ta fi ƙazanta ne tun bayan komawar tarayyar ƙasar zuwa tsarin mulkin demokaradiyya a shekara ta 1999. Musamman ma bayan matakin miƙa ragamar samar da wutar ga 'yan kasuwa. Matakin da akile suka ce daman can bai kamata ba, matuƙar dai ba wata muguwar manufa ce kumshe a cikin ƙudurin ba. A rayuwar wannan zamani dai za a iya ayyana makamashin wutar lantarki a matsayin ɗaya daga cikin bukatun da ke tafe da wanzuwar rayuwa tamkar hanta da jini. Musamman idan aka yi la'akari da tasirinta wajen sarrafawa da kuma samar da kayayyaki. Domin wutar lantarkin ce gatan masana'antu da kamfanoni ta fuskokin cin riba mai gwaɓi. Yayin da su kuma talakawa ke samun damar ɗanɗanar albarkar wutar lantarkin ta hanyar morewa da farashi mai rahusa, baya da dubban guraben ayyukan yin da kamfanonin ke samarwa. Sauƙin da ko shakka babu na yayyafawa tsadar rayuwa ruwa, ko da kuwa akwai wani mugun nufin tsame al'umma daga rayuwa irin ta salama. Wannan alheri na samun sauƙin rayuwa a dalilin samun wadatacciyar wutar lantarki dai al'amari ne da ke neman zama tarihi a yankin arewacin Najeriya, sakamakon yadda aka ɗauki tsawon shekaru ba tare da samun wutar kamar yadda ake buƙata ba. Matsalar da tuni ta durƙusar da duk wata masana'anta da ke jibantar al'amuran rayuwar al'ummar yankin da kuma tattalin arzikinsu, inda yawanci suka koma gararambar yawon cirani a ɗaya ɓangaren ƙasar a wani yanayi irin na ƙasƙanci, ba wai ga iya ɗaiɗaikun mutanen da aka salwantar da ayyukan nasu a kamfanonin da ke arewan ta hanyar amfani da makamin dakushe yanayin samar da wutar lantarkin ba, har ma da mamallaka kamfanonin a wani yanayi da ma'abota nagartaccen tunani ke ganin da sakel wai an baiwa mai kaza kai. A 'yan shekarun nan dai matsalar wutar lantarkin ta canza salo ne koma bayan yadda aka saba a shekarun baya can, lokacin da ba kasafai ake jin labarin rugujewar layin samar da wutar lantarki a ƙasa baki ɗaya ba. Amma a wannan gaba, shekarar nan kaɗai da ke da sauran watanni 2 da 'yan kwanaki ta ƙare, ta fuskanci irin wannan matsala har karo takwas, yayin da wasu ke ganin ya fi hakan ma karo na takwas ɗin da ya rikide zuwa jibge matsalar rashin wutar lantarkin baki ɗaya a mafi rinjayen jihohin arewa. Matsalar da tuni ta haifar da gagarumar hasara ga 'yan kamfanonin da ke gungurawa a arewan, ta yadda ba lalle ne su yi ingantacciyar farfadowar da za su iya komawa aiki kamar yadda suka saba ba. Baya da ƙananan 'yan kasuwa da dama da ake ganin yanzu ne lokacin karayarsu, duk kuwa da gamdakatar inda jarin su yayi wajen tsallake siraɗin masifar da ta biyo bayan matakin cire tallafin man fetur. To amma ya aka yankin arewacin Najeriya ke da malmale a cikin wannan matsala ne? Ina tsaffin shugabannin ƙasar da ake ganin 'yan asalin yankin ne, da ko ba komai dole su sami wani abu da ke da alaƙa da tausayin al'ummar da ita ce gijiyarsu? Ina 'yan bokon da ke tunƙawon yin shura a fagen ilimin tattalin arziki da kuma tasirin wutar lantarki wajen bunƙasa shi? Ina sarakunan da ke da ƙarfin faɗa aji daga yankin na arewa? Ina malaman da ke tutiyar sanin Allah da kuma irin ƙaunar da yake wa bayansa, waɗanda da su ne aka ta faɗi tashin kafa wannan gwamnati da su a wani yanayi irin na basaja da addini? Ina tsaffi da kuma matasan 'yan jaridun da ke tutiyar mallakar muhimman bayanai dangane da wannan ƙasa da kuma abubuwan da ke ci gaba da faruwa a ƙasar? Ina 'yan siyasar da a kullum ke tutiyar kishin arewa? Ina gwamnonin jihohin arewa da ke da kaso mafi rinjaye a ƙungiyar gwamnonin Najeriya? Ba su san da wannan matsala ta wutar lantarki ba ne? Idan amsar ita ce eh, to sai wahala ko da jahili ya lamunta, ballantana ma'abocin ilimi. Don haka kai tsaye dai za mu iya cewa amsar ita ce kun sani, sai dai kawai matsalar bata dame ku ba ne, tunda kuna da manyan injinan da kuka tanada domin samarwa kanku makamashin, yayin da talakawa kuma ko oho. Anya daman ba wani kulli aka yi wa arewan tun tsawon shekaru na kinkashe wasu mutane na musamman a cikinta da sunan 'ya'yanta domin kasara ta da su ba? Anya ba wasu daga cikin 'yan arewan aka yi amfani da su wajen yin kwana ga ɗimbin kuɗaɗen da gwamnatoci suka sha warewa da sunan inganta yanayin samar da wutar lantarki a ƙasar ba, ta yadda suka zama ba su da bakin magana? Anya ba maƙiyan ƙasar daga waje ne ke ci gaba da gindayawa shugabannin Najeriya da miyagun sharuɗai domin ƙaƙabawa al'ummar ƙasar sabon tarkon bauta, tunda dai sun haramta cinikayyar bayi ba? Anya ba siyasar Ubangida ce ta yi illa ga ƙasar nan ta yadda ƙasar ke numfashi da ƙyar ba? A tunaninmu dai ba da amsar waɗannan tambayoyi bisa adalci zai taimaka matuƙa wajen inganta samar da wutar lantarki a Najeriya. To ko me ya kamata masu ruwa da tsaki wajen amsawa Najeriya sunanta a ciki da wajen ƙasar da ma miliyoyin jama'ar da ke cikinta ya kamata su yi kan matsalar wutar lantarkin? Dole ne shugabannin da ke riƙe da mukamai a ƙasar su da cewa ba fa a kansu ne Allah marinjayi ya fara ba da ni'imar shugabanci ba. Ya baiwa wasu da dama a baya kuma sun yi sun gama, sai tarihinsu. Don haka ba abin burgewa ba ce su riƙa amfani da damar wajen cizgunawa al'ummar da Ba fifikon su ne yasa ya ɗora su a kansu a matsayin shugabanni ba. Dole ne tsirarin mutanen kirkin da suka rage a ƙasar su fito su gaya wa al'ummar ƙasar gaskiya dangane da baƙar ƙaryar da ke tattare da wannan tsarin mulki na siyasa, ta yadda za a canja fasalin zaɓe ya koma zaɓen mutanen kirki, ba wai kowane gwada gwaji ba. Dole ne al'ummar Najeriya su samu wayewa irin ta rayuwa da kuma munafurcin zamani, ta yadda za su iya wargaje duk wani mugun kulli mai dogon zango da wasu miyagu ke ci gaba da kullawa a ƙasar. Wayewar da ko shakka babu za ta ba su damar yin kwarjini a idanun mugun jagora. Dole ne al'ummar arewacin Najeriya su dukufa wajen yi wa shugabannin su hisabi na hakika domin gano irin alherin da kowane irin jagora ya haifar a yankin ko akasin haka, ta yadda za a iya sahale masa damar ci gaba da takara ko kuma yi masa kamshin mutuwa irin na siyasa. Duk da cewa zai yi wahala al'ummar arewan ta iya wannan aiki, duba da yadda tunanin matasanta ya gurɓata da jahilci da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Matsalolin da a ce sarakuna za su sanya su a gaba da gaske, to da an magance su da gagarumin kaso. Dole ne gwamnonin jihohin Arewa su faɗaka domin fara amfani da ni'imar hasken ranar da Allah marinjayi ya azarta yankin arewacin Najeriya da shi, ta hanyar kafa tashoshin samar da wutar lantarkin da hasken rana, musamman a shiyoyin arewa maso gabas da kuma arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. Dole ne al'ummar arewacin Najeriya ta yi karatun baya kan matakan da shugabannin baya suka yi amfani da su wajen fito da martabar arewan har ta kai matakin ɗaukakar da suka same ta, kafin daga bisani su gaza ba ta kulawa da ta dace, sanadin da shine dalilin kwakwazon mu a wannan gaba. Dole ne al'ummar arewacin Najeriya su ankare kan dabarun da makiya yankin ke amfani da su wajen haddasa fitina a tsakaninsu, musamman da sunan bambancin addini ko kabila da kuma yanki a baya-bayan nan. Rikice-rikicen da ko shakka babu na taka muguwar rawa wajen raunata yankin, balantana ya iya faɗa aji. Bakar kafar da ita ce ta bada damar wanzuwar duk wani nau'in reni da ke addabar yankin a halin yanzu. A ganinmu da ya babu tafarkin da ya fi muni wajen rusa al'umma irin jahilci, wanda shine ke haifar da rayuwar tumasanci da rashin sanin kai, kafin daga bisani ta bille zuwa ta'ammali da miyagun ƙwayoyin da ke kashe zuciya murus, mutuwar zuciyar da ke haifar da sace-sace, wanda kuma ke haifar da karyar tattalin arziki, karyar tattalin arzikin da a kullum ke tafi da yunwa da fatara, damar da miyagu ke amfani da ita wajen mai da al'umma bayi, ta hanyar ba su mugun umarni domin ƙarar da ingantaccen tarihin kowace al'umma. Don haka dole ne al'ummar Najeriya, musamman ma na yankin Arewa, su yi karatun ta nutsu kan sha'anin ilimi, domin daga can ne ya kamata a faro gyaran tarihi matsalolin da ke addabar yankin. Masu sauraro, ɗan abin da ya samu kenan a wannan mako, sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. A madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV da maku masu sauraro, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.